آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kankan da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu da aminanmu da zuriyarmu, muna roƙon Allah ta'ala ya musu rahama da jinƙai ya kuma yafe musu kurakuransu. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan ibadu da muke a wannan wata da addu'o'i da muke a wannan wata da dukkan sauran ayyuka na nagarta, Allah ta'ala ya karɓe su ya amsa mana. Wurare da muka kasa a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala a cikin rahamarsa Allah ya yafe mana. Abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, tun daga matsala ta tsaro, gurɓacewan tarbiyya, mutuwar zuciya, talauci da ƙuncin rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa wa kowa a ciki. Wanda yake na matsala, Allah ta'ala ya magance mana. Waɗanda suke tada fitintunu kala-kala tun daga terrorism, banditry da kidnapping, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. In ba za su shiri ba, Allah ya sa dukkan bala'i da suka wawuso ya ƙare a kansu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na tara, a darasi na 19 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Muna cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 12, yau za mu tashi akan aya ta 13 insha Allah. Gabanin karatu, ɗazu mun rufe tafsiri na iyaye mata wanda muka yi waɗannan gajerun surori guda 10 daga Suratul Fil zuwa Suratul Nas. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da shi ga baki ɗaya. Bayan tashi a karatu kuma na koma gida nake samun labari akwai wani wanmu, bawan Allah na ƙwarai, da Allah ya ɗauki rayuwarsa kusan wata 2 da kaɗan. Allah ta'ala bai sa na sani ba. A ɗazu daughter nsa, wato 'yarsa, take gaya wa iyali na a darasi na mata cewa ai babanta ya rasu, kuma ta san alaƙarsa da malam. Har ga Allah ban sani ba, duk da dai mutum ne mai muhimmanci gare ni, mai muhimmanci a society, amma wallahi ban ji labari ba. Allah ya ɓoye labarin daga gare ni. Shi ne Barista Abdulghani Muhammad Bello. Asali da shi ne national president na Muslim Lawyers Association of Nigeria gaba ɗaya. Ya shugabanci dukkan lauyoyi musulmai na Najeriya, ya zama shugabansu. Mutum ne mai riko da addini, mutum ne mai sanin ya kamata, mai halin dattaku, mai kishin addini da kuma ƙasa gaba ɗaya. Mutum ne mai son taimako, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai juriya da haƙuri, mutum ne mai yafiya. Rabona da shi na ƙarshe shine ya yi chairing wani taro da na gabatar da lecture a Gombe State University wanda Muslim Lawyers Association of Nigeria suka shirya, Gombe branch. Idan zan tuna, zai zama kamar 20 ne ga April 2025, kasa da shekara ɗaya. Muna wurin mun gana da shi a high table, mun yi taɗi da makamantansu, not knowing cewa ashe a ƙarshen Disamba na samu labarin Allah ya ɗauki rayuwarsa kamar yadda ake gaya mini ɗazu. Lecture lokacin da ya magana ne akan the future of legal practice, how artificial intelligence is revolutionizing the profession. To da yake lauya ne kuma wanda suka shirya din a ƙarƙashinsa suka yi aiki a baya, to shi ya zo ya chairing. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa na jini da sauran lauyoyi da suka yi aiki tare da wanda ya shugabance su, da abokanansa da makwabtansa da dukkan jama'ar da suka taɓu dalilin mutuwarsa.
Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa, kuma Allah ya ba ku ladan haƙuri. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, falnasbir wal nahtasib. Muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci bayansa, Allah ya kula da zuriyarsa bayansa, Allah ya kula da zuriyarsa bayansa. Dukka cikin taron mu a nan, a zahiri ko a masu sauraron mu, duk wanda aka masa rasuwa, muna roƙon Allah Ta'ala ya bashi ladan haƙuri, ya kuma gafarta wa mamatansa ko mamacinsa, ko da mu ba mu samu labari ba. In akwai tambaya mai munasaba, injiniya, bismillah.
Na malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce tambaya.
Na'am.
Gona ce aka yi ta masallaci kuma ta kai nisabin zakka. Shin akwai zakka a amfanin gonan? A sha ruwa lafiya, daga Umar Abubakar, Yobe State.
Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin littafinsa na Al-Majmu', volume na 5, namba na 481 zuwa da 2 zuwa da 83, ya ce a inda yadda aka faɗi tambayar haka take, ya ce babu zakka akan amfanin gona na masallaci da yake masallaci da aka yi don public interest. Dukkan abin da yake public interest ne, ba mallakar wani mutum ɗaya ba ko wasu taron jama'a da suka haɗa kuɗi suka yi, an yi shi don public interest ne, to a magana mafi inganci babu zakka a kansa. In amfanin gona ne aka yi shi na public interest, masallaci ne, masallacin nan ba na mutum ɗaya ba ne, wakafi ne na al'umma ne gaba ɗaya, sai masallacin ya fara yin noma don ya samu kuɗin shiga ya yi wasu harkoki, wannan amfanin gona na masallaci a magana mafi inganci babu zakka a kansa. Saboda dalili na farko, idan muka duba, zakka an wajabta ta ne akan abin da mu muka mallaka ɗaiɗaiku, kamar da tafsirin Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya tabbatar da khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. A ƙarƙashin wannan aya cikin Suratul Tauba, ko aya ta 103, yana cewa dukkan abin da aka tara shi don public interest ne, to a ƙa'ida ta addini babu zakka akan wannan gaba ɗaya. In dai public interest ne, ba a cire zakka a kai. Don haka idan masallaci ya tara kuɗi, wannan kuɗin sai ya tara sai ya yi noma, to ya zama public interest. To public interest babu zakka kwata-kwata a kai, insha Allahu ta'ala. Haka Sheikh Bin Baz rahmatullahi alai ya ƙara da cewa a cikin Majmu'un Fatawa nasa, volume na 14, namba na 37, yana cewa ko da kuɗi aka tara na gina masallaci, ko na gina community school, ko na ginin makabarta, ko gina wani abu mai kama da haka, ya ce ko da kuɗin nan ya kai zakka, to ba za a cire mar zakka ba. Wanda ya masa tambaya ya ce shi ne aka ba shi kuɗi na gina masallaci, kuɗin ya shekara a wurinsa ba a fara ginawa ba, amma ya kai zakka, za a cire zakka? Ya ce ba za a cire ba, don masallaci public interest ne. Tunda ba individual interest ba ne, ba a cire zakka a kuɗin da yake na public interest. Sai ya ce ba za a cire ba, amma tunda an baka kuɗin gina masallaci, to abin da ya dace ka yi a gaggauta gina masallacin. So da haka any kuɗi da yake mallakan masallaci ne na account, makaranta ce ta community aka yi ta, ba individual makaranta da wani investing ba, kuɗi ne na makabarta, kuɗi ne da aka tara don a yi wani ainihin empowerment center na community, ba na individual ba, da kuɗin da abin da ya shigo, a ka'ida babu zakka a kai. Wannan shari'a ta yi sauƙi a kai, insha Allahu ta'ala babu zakka. Don haka wannan tambayar babu zakka a kanta, insha Allahu ta'ala. Ah, to dai, assalamu alaikum warahmatullahi. Your Excellency, Right Honorable, ana lafiya ko? Alhamdulillah, an yi so lafiya ko? Ta alhamdulillah. Muna maraba da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu kuma wa ga alaramma, Gwani Abdullahi Abba Zaria. Shi a matsayin wa yake gare shi da yawa ba su sani ba. A'a, ni da ya ga muka gamu ce mun yake ina kanina. In mun gamu da shi ce mun yake ina kanina. So ga gani ya ce kai ka ce baba, shi ya ce kai kani ne. So wanne kake so a faɗa?
Shine Right Honorable Dr. Tajuddin Abbas, wanda yake kuma Speaker na House of Representatives. Muna maraba da zuwa kai, Your Excellency. Allah ta'ala ya albarka. Shugabanci da ake, Allah ya ƙara jagoranci. Allah ya ɗora ku akan daidai. Shaidan Allah ya sa ku fi ƙarfinsa. Duk abin da zai kai ku aljanna, Allah ya ba ku ikon yinsa. Abin da yake gayyato fushin Allah, Allah ya nisance ku daga gare shi. Duk abin da zai ƙara tsoron Allah, Allah ya taimake ku a kai. Duk abin da zai ƙara muku tausayin talaka, Allah ya taimake ku a kai. Duk abin da zai kuntata wa talaka, Allah ta'ala ya nisantar da ku daga gare shi da mu gaba ɗaya. Nauyi da Allah ya ɗora muku, Allah ta'ala ya sa ya zama sanadin da za ku bi shi ku shiga aljanna. Muna maraba da zuwa insha Allah da dukkan jama'ar da suka rako shi insha Allah. Ta bismillah.
Na malami tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yace Allah madaukakin sarki ya ji kan iyayenmu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace dan Allah injiniya ka karanta wa malam tambayan nan nawa.
Na'am.
Domin mutane suna neman wato hakikanin abin da ke cikin gaskiyan wannan bayanin da zan yi. Yake cewa, malam, yaya ake yin sujjadar rafkanuwa ta bayan sallama? Sannan wasu idan za su yi sujjadan sai sun zauna, a zaune za su yi kabbara, sa'annan in za su tafi sujjadan su sake yin kabbara, wasu kuma ba sa yi. Wanne ne daidai? Malam, dan Allah me daidai? Jazakumullahu khairan.
Lajnatu da'ima lil buhuthil ilmiya a jerin gwanan fatawoyinsu, volume na 8 a namba na 7, sun ce ana yin sujadar rafkanuwa kala biyu ne. Akwai qabla salam, akwai ba'da salam, gabannin a yi sallama da kuma bayan an yi sallama. Suka ce wanda mutum ya yi ragi a sallah, wani abu ya manta ya rage, to a ka'ida bayan ya kammala tahiya, gabannin ya yi sallama sai ya yi sujada ɗaya, ya ƙara yin na biyu. Idan ya ɗago, a magana mafi inganci ba sai ya ƙara yin tahiya ba, sai ya sallama. Idan kuma ƙari ne mutum ya yi a sallah, to a ƙa'ida zai bari sai ya fita a sallah ɗin ya yi sallama, sai ya sujada guda biyu, sai ya dawo ya zauna. Yana zama ba sai ya ƙara tahiya ba, sai ya yi sallama. Sannan sai suka ce na uku, idan mutum ya samu kokwanto amma yana rinjayar da wani abu akan wani abu, to a ƙa'ida suka ce zai yi ƙabla salam ko ba'da salam? Ba'da salam. Amma in ya samu kokwanto akan abu biyu, ya gagara rinjayar da ɗaya akan ɗaya, babu rinjaye, to anan zai yi ƙabla salam ne. So duk inda ka rinjayar da wani abu, kana ga 60% da ina ga nayi, 40 ban yi ba, to ba'da salam ne. In kuma kokwanton ya zama 50-50%, babu ɗaya da ya rinjaye ɗaya, to anan qabla salam ne. Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni ya fitar da wasu hukunce hukunce muhimmai akan sujadar rafkanuwa a sallah, shine sujada na forgetfulness. Yana cewa a cikin volume na 3, namba na 389, yana cewa idan mutum yana cikin sallah sai yayi wani abu na shari'a amma a wurin da ba nasa ba. Min babil misal, a cikin ruku'i ana subhana rabbiyal azim, sai manta a ruku'i sai wanda ake a sujada subhana rabbiyal a'la. Yace kaga abu ne an shar'anta, amma sai ɗauko addu'ar sujada yayi ta a ruku'i, ko ya ɗauki ta ruku'i ya sujada. Anan ya ce idan ya idar da sallan zai yi sujada ta me? Zai yi ta ba'adi. Amma sai ce inda zai yi ba'adi shine idan yana ruku'in sai ya subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ya tuna ai ba shi ba ne, sai yayi deleting wannan, sai ya subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To kaga wanda ya deleting ɗin nan ya zama ƙari, to anan shine ba'adin. Amma in kwa yayi ƙoƙari yayi wanda ba shine a gurbin ba, kuma bai meye ba sai bayan ya idar da sallar, ko kuma ya bar gaban sai ya tuna, to anan magana mafi inganci yace kabli zai yi. Iya da littafi mai muhimmanci, dan pamphlet ne mai muhimmanci, sunansa Risalatun fi Ahkami Sujudus Sahawi. Wato message ne akan yadda yake karantar da mu yadda ake ƙoƙarin gyara sallah in ta ɓaci. Yana da hukunce-hukunce da dama. Tambayar ka ta biyu shine cewa zai yi kabbara ne Yana zaune ko kuma idan yana tafiya? Dukkanin kowanne ka ɗauka akwai dalili mai ƙarfi, amma wanda ya fi ƙarfi shine cewa in za ka tafi sujada ta rafkanuwan za ka yi kabbara lokacin tafiya, saboda hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi, wanda Imamul Bukhari rahimahullah kawo shi a hadisi na 403. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana cewa yukabbir hina yasjudu, yana kabbara ne a lokacin da yake yin sujada. Kaga hina iya nufin kaman a time da kake yi, ba a lokacin za ka yi kai ba, a lokacin da yake yi ne. So da haka lokacin da za ka yi kabbara na sujudu sahawi, Allahu akbar, to kana kabbaran kana tafiya sujada. Wace addu'a ake yi? Ala ayi halin ba a samu wata tabbatacciyar addu'a ingantacciya ta sujudu sahawi ba, sai dai wannan hadisi shi ma shiga cikin babin sallu kama ra'aytumuni usalli, hadithin Malik bin al-Huwairith na 603 a Bukhari, cewa ana yin addu'a ce irin wadda ake a cikin sujadan sallah, subhana rabbiyal a'la ko subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh, ko wata addu'a tabbatacciya. In aka yi ta yayi. Sai mutum Allahu akbar yi sujada ɗaya, ya dago, ya ƙara Allahu akbar, ya sake dagowa, yana dagowa sai yayi sallama, ba sai ya ƙara yin tahiya ba. In ya ƙara tahiya kuma sallarsa ta yi, ba ta ɓaci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a cikin Suratun Nisa insha Allahu ta'ala, daidai kan aya ta nawa aran ma? Aya ta 13 ne ko? Jiya mun kammala magana akan rabon gado, ya ɗauke mu kwana 3 da ya shafi haƙoƙin rabon gado wanda ake ba wa iyaye idan ɗa ya rasu, wanda ake ba wa ‘ya'ya idan iyaye sun rasu, sannan kuma da wanda ake ba wa ‘yan uwa, wato kaman mata in miji ya rasu, da wanda ake ba wa miji in mace ta rasu, da kuma ‘yan uwa ta ɓangaren mahaifiya. To waɗannan su muka yi magana a kai. Ƙwaya ɗaya ne ba mu yi magana ba, shi kuma yana ƙarshen Suratun Nisa, aya ta 176, ita ce aya ta ƙarshe. Wannan kuma ta mai nisan kwana ne a cikinmu, don wanda zai ga ƙarshen Nisa'in nan sai wanda Allah ta'ala ya sa yake da ƙarin kwanaki. Mai yiwa mu gani, mai yiwa ba da mu za a yi ba, da wasu za a yi. Wallahu ta'ala alam. Allah dai ɗauki rayuwarmu da imani. Abu ne na nisan kwana, Allah ne san me zai faru. Allah shi sa mu wanye lafiya. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kujera.
من همزه ونفخه ونفثه. تلك حدود الله ومن
Sai kai magana, shi ya ba shi 5 minutes ya magana. Ka gaya mu idan akwai sako sai gana da mutane.
تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah ya ce tilka hududullah, wannan su ne iyakoki na Allah. Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Tilka hududullah, waɗancan da aka bayyana su ne iyakoki na Allah. Waɗanne ababe? Shi tilka kaman ismul ishara ne a Larabci, wato ana pointing. In ka ce haza wannan, in ka ce zaka wancan, is far from you. In ka ce hazihi wannan kusa da kai. In za ka ce waccar sai ka ce me? Tilka, waccar, abin da yake far away sai ka ce tilka. So Allah ya ce tilka hududullah, waɗancan limit ne na Allah, iyakoki ne, jurisdiction ne na Allah. Ya sanya iyakoki.
A yi kaza, kada a yi kaza. Shi yasa Allah Ta'ala yana da jurisdiction nasa. Akwai jurisdiction na yi na yi, abin da yake wajibi gare mu. Akwai jurisdiction na ya haramta, cewa kada a kuskura a aikata. Duk abin da yake na wajibi, sallah, zakka, azumi da muke a yanzu a Ramadana, ciyarwa fi sabilillahi, biyayya ga iyaye, kula da iyalai, biyan kuɗin makarantar yara, kula da tarbiyyansu, duka jurisdiction ne na Allah na me? Na umurni. Ba mu cin abinci da rana a Ramadana saboda jurisdiction ne na Allah, ya haramtar da a ci abincin. Shi yasa a ciki Allah ya ce ya yi setting limits. Limits din akwai na ku yi na yi, na akwai ku bari mun bari. So da ya ce tilkan nan, ishara ne zuwa ga hukunce-hukuncen gado da muka karanta, inda Allah ya raba gado. Kamar da muka faɗa, a farkon Musulunci, a lokacin jahiliya, ba a ba wa mata gado. Uwa ma da mutum ta haife shi, ana iya raba gadon babansa a bashi ita a gado, ya ɗauki uwarsa a matsayin kadarar gado, wani ya kai ta gida yana mu'amalan aure kamar yadda babansa yake zama da ita. Ba a ba wa matan aure gado, ba a ba wa 'ya'ya gado. Zuwan Musulunci ne wajabta cewa kar a raba mata a gado. Bayan kada a raba su, yanzu su ma suna da haƙƙi a cikin gadon. Gabanin zuwan Musulunci babu wannan. In muka duba irin ancient Greek civilization da ancient ainihin kaman Egyptian civilization da ancient Roman civilization, a tarihinsu gaba ɗaya ba a ba wa mata gado. Before zuwan Musulunci, waɗannan civilization sun ba su ma san mace na da haƙƙin gado ba. Sanda addinin Musulunci ya yi emancipating mace, ya ce a bata gado, su ma suka fara bayarwa. Shi sa Allah ya ce wannan raba gado da muka yi, tilka hududullah, iyakoki ne na Allah. Kar ku zo ku yi challenging, me yasa aka ce wane one over kaza, wane one over kaza? Ai Allah ya riga ya yi limit. Akwai inda ake ba da 1 over 2, akwai 1 over 4, akwai 1 over 8, akwai 1 over 6, akwai 1 over 3, akwai 2 over 3. Waɗannan su ne fractions guda shida da Allah ya kira su a Ƙur'ani na rabon gado. Sai kuma masu cin gado bil asaba, wanda suke jira a raba wa kowa nasa, abin da ya saura su zo su ɗebe. Shine kamar ɗa namiji yana da asaba, baba yana iya samun asaba, ɗan uwa na wurin uwa da uba in mutum ya rasu na kalala, shi ma yana da asaba. Su ne wanda ba su da limit, sai an ba wa duk wani mai rabo rabo, abin da ya saura su sai a ba su. To yadda Allah ya raba nan, sai ya ce mana tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne. Ma'anan hudud jam'i ne na haddun. Haddun shine singular, hududun kuma plural ne. A Larabci ana ce masa jam'u taksir, wato plural ne da aka karya siffar singular nasa. So da aka ce tilka hududullah, iyakokin Allah ne waɗancan. Inda an ce tilka haddullah, sai ya zama wancan iyakar Allah ne. To sai zama iyakokin na Allah, limit da ya saka, ashe ba ɗaya ba ne, suna da yawa. A ɓangaren umarni akwai limit, a ɓangaren hani akwai me? Limit. Don haka tilkan nan a nahau ka'ida ismul ishara ne kuma mubtada ne. Hududullah ɗin mudafun wa mudafun ilaihi ne, kuma asluhu shine khabarul mubtada. So don haka tilka hududullah, waɗancan dukkaninsu iyakoki ne na Allah Subhanahu wata'ala. Iyakokin Allah a shari'a ga dukkan halittunsa na mutane, saboda shi maganar Allah a Ƙur'ani ba ta taƙaita ne zuwa ga musulmi kaɗai ba, dukkan ɗan adam da aljani Allah Ta'ala yana magana da shi a Ƙur'ani. Limit na Allah, iyakokin biyu suke rabuwa generally. Na farko akwai hududul wajibat, al'amura na wajibai da Allah ya umurce mu: sallah, zakka, azumi, kyautata wa iyalai, ɗaukan nauyin iyalai, kiyaye haƙƙin makwabta, cire zakka, raba gado, duk da makamantansu. Wannan kaga abubuwa ne na wajibai. Akwai kuma iyakoki su kuma na haramun: a nisanci shan giya, a nisanci shirka, a nisanci ƙarya, a nisanci cin amana, a nisanci zalunci, a nisanci duk abin da Allah ya haramta. Wannan su kuma limit ne na kada a aikata. So da haka akwai hududul wajibat, akwai hududul muharramat. Wato akwai iyakokin tilas, akwai iyakokin kuma kar a kuskura a yi. To bawan Allah na ƙwarai shine mai ƙoƙari duk inda aka ce a yi, yana yin ƙoƙari ya ga yayi, kuma on a daily basis yana ƙoƙari ya ga yayi improving. Inda aka hana, ka'ida no one is perfect.
Amma bawan Allah na ƙwarai kullum ƙoƙarinsa ta yaya za a yi minimizing kasawarsa, abin da Allah ya haramta ta yaya za a yi na ƙara taƙaita su. Kullum bawan Allah na ƙwarai ya zama bin umarninmu na Allah ƙaruwa yake, nisantan sabon Allah raguwa yake. A wajen bin Allah muna ci gaba, a kasawar mu kuma muna ƙoƙarin yin mai rage adadinsa. Waɗannan su ne limits guda biyu na Allah da ya ce mu riƙa kiyaye su. Kuma daman dukkan manufa ta aiko annabi gare mu shine don ya karantar da mu waɗannan limits ɗin na muharramat mu nisanta, na wajibat mu aikata. Aran ma kana da ayoyi a Ƙur'ani ko da misali ɗaya ko biyu da za su bayyana mana iyakoki na Allah? In akwai misalai ka kawo su.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن
وابتغوا ما كتب الله لكم.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم
الخيط الأبيض من الخيط
الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
تلك
حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Arama ya kawo mana misalan ayoyi guda biyu a Ƙur'ani duka suratul Baqara, amma bari na fara da ta biyun gabaninmu da ta farkon. Ta biyun Allah ya ce tilka hududullahi, muhallu shahid ta biyun at-talaqu marratan ya zama Baqara aya ta 229. Sai ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Sai ya ce wannan su ne iyakoki na Allah, ya sa limit. Sai ce fala ta'taduha, kada ku yi crossing ku fita daga limit din. Wato ku rayu cikin abin da Allah ya wajabta muku da wanda ya halattar muku, kar ku fita a cikin halascin Allah. Kaga sai ya ce fala ta'taduha, kar ku yi ta'addancin ƙetare iyaka. A ta biyu da ya kawo mana ita ce uhilla lakum lailatu siyami rafathu ila nisaikum. Aya ta nawa? 180 187 haka ne, Allah ya muku albarka. Kaga anan sai ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗancan iyakoki na Allah ne, kar ku kuskura ku kusance su. Wannan shine abin da Allah ya haramta. Shi abin da Allah ya haramta kar ku je kusa da shi. Abin da ya wajabta da wanda ya halatta kuma ku rayu a cikin su. To kaga shingen Allah biyu ne, akwai shingen umurni, akwai shingen hani. So da haka fala ta'taduha, ku rayu a cikin abin da aka halattar. Fala taqrabuha, kada ku kusanci abin da aka haramtar. Waɗannan ayoyi duka biyu a Bakara ne, ta farko 229, ta biyu 187. Don haka mu riƙa kiyaye iyakokin Allah, shine amfanin addini. Mu riƙa ƙoƙari umurni muna bi, hani muna nisanta. Allah shi samu wanye lafiya. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda yayi wa Allah ta'a da manzonsa, duk wanda yayi wa Allah da manzonsa biyayya, yudkhilhu jannatin, Allah zai sanya shi a cikin aljanna.
Kaga a nan wurin sai Allah ya ce wa may yuti illaha wa rasulahu, bai ce wa may yuti illaha kuma wa may yuti rasulahu ba, sai ya ce wanda ya wa Allah da manzonsa da'a. Da'a ɗaya ce, saboda a ƙa'ida na addini bin manzon Allah bin Allah ne, saboda ai ba mu bi Annabi Muhammad sallallahu ba sai don Allah ya aiko shi. So by implication, in muka bi Annabi, Allah muke bi, don Annabi ɗan aiken Allah ne. Shi yasa ba a maimaita cewa sai mun bi Annabi ba, kawai wanda ya bi Allah da manzonsa, don bin Allah da manzonsa bi ne guda ɗaya. Kuma annabin bai zuwa da wani sako sai saƙon da Allah Ta'ala ya umurce shi da shi. A ma kana da misali akan wannan da zai ba Qur'ani ɗaya ko biyu?
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Aran ma da yana ta isan mu da 'yan tagwaye yau. Ɗazu na ce aya biyu ya ka duka a Bakara, yanzu na ce misalan biyu ya ka duka a cikin Nisa'i. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Allah ya ce ba mu aiko manzo ba sai dai don a masa biyayya da izinin Allah. Kaga kenan ashe bin Annabi Muhammadu bin Allah ne. Wannan zai zama Suratun Nisa aya ta 64. Ba mu aiko annabi ba sai dai don a bi shi da izinin Allah. Shi yasa babu dama mutum ya ce na yadda da Allah, na yadda da Qur'ani, amma ban yadda da maganganun Annabi Muhammadu ba. Ai ba zai yi addinin ba. Ta ya za a yi? Na farko, ta ina muka san Allah? Ta hanyar Annabi muka san Allah. Na biyu, ta ina muka samu Qur'anin? Ta hanyar Annabi muka samu Qur'ani. Sai muka yadda da Allah, muka karɓi Qur'anin. Maganganun manzon Allah da suka daba sai muka ce a su ba mu yadda da su ba. Ai kaga wannan ai ya zama rashin hankali. Ba yadda za a yi mutum mai hankali ya karɓi Qur'anin da ya zo daga gare shi, kuma Qur'anin ya ce maka shi annabin baya magana akan son rai sai dai in wahayi aka masa, kuma shi annabin ka yadda je ka yadda da shi, amma maganganunsa ba ka yadda da su ba. In ka ce ba ka yadda da su ba, sai ka rusa su, ka ce babu su, to sai mu ce kawo waɗanda ya faɗa. Ai ba dama ɗan adam ya zo duniya ya yi addini 23 years, 13 years in Makka, 10 a Madina, a ce ba maganganunsa. Maganganun da aka yi gabanin ya zo ai akwai su, kuma an rubuta su. Waƙe ma da aka yi ba maganar Allah ba gabanin aiko shi, ga su shu'ara'ul jahiliya, babu su? To tun da ka ce wannan ba nasa ba ne, ina nasan suke? Ai ba dama ka kore baka kawo wani ba. A shekara 23 nan me da me da me ya faɗa? Shi yasa bin hadisi bin Qur'ani ne, bin Qur'ani bin hadisi ne, ba a raba su ga baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon Allah biyayya, to a gaya masa Allah yayi wa biyayya, saboda ba ka raba Allah da annabinsa, ba za ka taɓa raba su ba. In dai Allah ne, ba ka raba shi da annabinsa ba. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ka'idan addini, ana addini ne da bin Qur'ani da bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, da ijma'in malamai da suka yi. Waɗannan su suka fi komai ƙarfi. A ƙarfin hujja, Qur'ani ne number one, number two shine hadisai, number three shine ijma'in malamai. Duk inda ka rusa Qur'ani ko hadisi, to addinin gaba ɗaya ake rusawa, saboda babu dama addini ya tsaya ba tare da an yi aiki da Ƙur'ani da hadisai ba. Duk inda aka rusa Ƙur'ani, an rusa addini. Duk inda aka rusa hadisai, wallahi al'azim an rusa addini. Don haka Allah Ta'ala ya ce wa may yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzonsa, menene sakamakonsa? Yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna. Aljannan sai ya ce jannat a matsayin plural, wato aljannonin kala-kala ne. A karatun baya ai mun yi bayani yadda suka zo cikin Suratul Rahman, ba sai mun maimaita ba a wurin ko. Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana a ciki. Jama'a, aljanna fa ba ɗaya take da duniya ba, mu riƙa bambancewa, saboda wani lokaci Sabo yau da kullun yana sa mu riƙa ɗauka wai ni'imar aljanna tana kama da ni'imar duniya. Allah, ba ɗaya suke ba. Duk jin daɗinka a duniya, in mutum ya shiga aljanna na sakan ɗaya, wallahi zai ga da duniya kawai ɓata lokaci aka yi. Sakan ɗaya, manzon Allah ya ce, a aljanna tana mantar da mutum dukkan rayuwar duniya na daɗi. Sannan azabar wuta na sakan ɗaya, daga an sa mutum aka ɗaugo shi, Annabi ya ce duk daɗin da ya ji a duniya zai manta. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa ma fil janna min ad-dunya illa al-asma. Hadithin iya cikin Baihaqi, hadisi na 321. Yace duk abin da yake aljanna bai yi kama da komai a duniya ba. Abin da kawai suka yi tarayya shine sunan. In an ce maka aljanna akwai hurul in, to sunan irin na duniya ne. Shine kawai zaka tuna an ce matan aljanna, an ce akwai matasa ghilman waɗanda suke mukhalladun da makamantansu, sai ka tuna cewa a duniya ma akwai matasa. To sun yi tarayya ne kadai a suna. In a aljanna aka ce maka akwai ɗakunan isa, to kawai da sunan ya dace. In an ce aljanna akwai zuma ko akwai madara, ba fa irin ta duniya ba ne. Abin da kawai suka yi tarayya shine sunan. Kana cire sunan, wallahi babu abin da suka yi kama da shi. To wannan shine ribar bin Allah da manzansa, shine wancan gidan aljanna za a ba mutum. Kuma aljanna babu doka, free society ne aljanna. Babu wani jurisdiction ko legislation da za a ce an yi doka. Right Honorable, a yi haƙuri, wai da na kira legislation sai aka kalli Right Honorable Speaker. Wato a duniya ne ake da legislation, Allah zai ce ku yi, ku bari. Amma muka shiga aljanna, wallahi duk abin da kake so zaka aikata. Shi yasa Kala Rawi, Allah ya ji kansa, ya ce su suka shiga aljanna su ne mai aljanna, yan giyan aljanna ne. Ya ce wallahi dan giya zai zama aljanna. To kaga laifinsa? Me abin laifi a ciki? Ya haƙura da ta duniya don ta lahira, kuma ya je aljanna. Ya ce aljanna zai samu mota lafiyayya, sai ya cire salansanta, ya yi ta danna ta tana ƙara. Ya ce manzon Allah ya ce wai suwaye ne wannan? Sai a ce su Kala Rawi ne. Ya ce to mu nasa ne, ya iya da mu? Ya ce ya iya da mu, mu ba nasa ba ne? A aljanna free society ne, babu wani wai doka wai kar kai kaza, je kai duk abin da kake so, don babu cutar da wani. Daman a duniya ana legislation ne don a yi protecting cutar da wani. To a aljanna babu wani wanda za a cutar, kawai za a more ne yadda ake buƙata. Shi yasa aljanna in ka shiga, daɗin aljanna ya fi ƙarfin ɗan adam ya iya saninsa. Shi yasa an kana ga ayoyin da Allah yake ba mu siffar aljanna, za ka san aljanna aljanna ce, wallahi ba duniya ba ce. Arama, ba mu misalin aya ɗaya ko biyu.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
ولهم ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين.
وفيها
Haka ne.
وهم فيها خالدون.
Haka ne.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Jazakumullahu khaira. Misali na farko cikin Suratu Zukhruf ko aya ta 71. Allah ta'ala yake ce mana ita aljanna ɗin yutafu, ana musu ɗawafi a cikinta da me? Bisihafin min zahabin wa akwab, da ainihin trays da kofuna na zinare. Za a sa hurul ini da matasan aljanna suna zuwa wajen 'yan aljanna ana serving ɗinsu irin yadda ake serving manya a duniya. To shi wannan plate ɗin na zinare ne, tunda a duniya an haramta mana cin abinci a plate ɗin duniya na zinare muka kiyaye, to mun je aljanna da shi za a zo da shi, plate ɗin zinare ne. Kofunan da za a tari 'yan aljanna da shi, shi ma na zinare ne. Kuma a cikinta ma tashtahi al'anfus, dukkan abin da rai take so a aljanna akwai shi. In ka sawwara wani irin jin daɗi da kake so, daga ka sawwara sai a zo maka da shi. Kana zaune sai ka ce kana sha'awan jirgi mai kama da haka, Wanda zai riƙa tafiya upside down sama, ka tafi sama ka sauko, to a wurin mala'iku za su kawo maka irin wannan jirgin. In ka ce kana son jirgi na kai kadai ne, mai ɗakin bacci a ciki, mai kaza da kaza, mai talabijin da kaza da kaza, wallahi kana buɗe ido sai ga an kawo maka shi gaba gare ka. Wata lazzul a'yun, duk abin da zai faranta ido in kace kana so ka gani ko menene, aljanna za a kawo maka shi. Kuma Allah ta'ala ya ce wa antum fiha khaliduna, kuma ku a cikin aljanna za ku tabbata ne dindindin a cikin aljanna. Babu ranar da za a fita a cikin aljanna an shiga. Jama'a, ko a nan duniya ni'ima in ta kai ni'ima, in ka shiga wani wurin ka fito sai gane kai ba ƙauye ne. Ai gida gida ne, amma har ga Allah wani gidan ya fi wani. Kuma ko a duniya mota mota ce, wata motar gaskiya ta fi wata. Yanzu in ka je ƙauye na Fantami ka ɗauko wani gida a ƙauyen, maybe gidansa bai wuce miliyan 5 ko 6 ba. Idan ka zo da shi nan Abuja, ba zai gyara banɗakin wani gidan ba, banɗaki ɗaya ba zai iya yi ba. Akwai banɗakin da an kashe masa sama da 20 miliyan naira. Kaga gida a wani wuri da aka kawo a wani wurin kuma ba zai gyara banɗaki ƙwaya ɗaya ba. Wata motar yanzu in ka je ka naira miliyan 2 za ka saye ta. Har ga Allah akwai wata mota da kuɗin sabis ɗin ta fi miliyan 2. To wannan fatun a duniya fa, ba fa je lahira ba, a duniyar a cikin ƙasa ɗaya, amma mun ga ababen daban-daban suke. Wani agogon naira 10,000 ka saye shi, har ga Allah wani in ka ji kudinsa agogo ne sai a ce maka dala miliyan 5 aka saye shi. Sunansu ɗaya, amma har ga Allah ka san ba iri ɗaya ba ne. Ka tabbatar ba iri ɗaya ba ne. Yanzu ba wai fa aljanna ba, gida ne a duniya za a gina ko a yi hotel. Jama'a, akwai hotels a duniya, in ka kalle su, ka kalli gidan da kake rayuwa, in ka je ka kwana sai ka dawo memorin ya zauna maka shekara 10 baka manta shi ba. Saboda dukkan gidanka in ka je ka ga yadda aka tsara wani hotel, ka san yafi karfinsa. To kuma wannan fa ba fa a duniya ba, aljanna Allah yake magana. Ginin da tsarin na Allah ne da mala'ikunsa, ba ɗan adam yayi ba. Yanzu the most expensive hotel a duniya yana Las Vegas a America. Wai what happens in Vegas stays in Vegas. To shine the most expensive hotel a duniya. Sunansa The Empathy Suite Sky Villa. Ba a ba da hayan kwana ɗaya sai kwana 2. Mafi ƙanƙantan apartment iya da rooms guda biyu da ɗan ƙaramin swimming pool da kuma ɗan wurin exercise. In ka biya kwana 2, mafi ƙanƙantansa shine dala 200,000. 48 hours za ka biya aƙalla kuɗin da yake kusan naira miliyan 300 a kwana 2. Amma yau idan ka shiga ƙauyenmu sai ka samu wani hotel ɗin naira 10,000 ne kwana ɗaya. Wani ya ce 3,000, ni dai ban san na 3,000 ba, amma dai na 10,000 na san shi. Wannan hotel shine the most expensive a duniya. Kai, ko a nan Afirka akwai hotel a nan Marrakesh a Morocco, sunansa The Grand Riad, Raad Riyadh. Kwana ɗaya yana kai 55 to 60,000 dollars. Roughly kana biyan naira miliyan 80 ka je ka kwana ɗaya 24 hours. To wannan fa jama'a a duniya ne. Mu tambayi kanmu, to ya kuma aljanna take da Allah? In dai wannan a duniya ne aka yi wannan, kuma baya ga haka aljannan nan da Allah zai baka, don Allah waye isa biya kudinta? Don Allah, wannan fa a ɗakin duniya ka kashe naira miliyan 300 in 2 days. Don Allah waye isa ya biya sakamakon zaman jin daɗin aljanna in ba Allah ne ba mu kyauta ba? Babu wanda isa. Shi yasa ita aljannan kyauta ne in aka baka. Kuma ƙarin daɗi, babu cefane, ba biyan school fees, babu biyan rent, kuma da ikon Allah za ka yi polygamy babu tashin hankali. Gaji arma gyara zama. To wannan a duniya kenan, yayi ga aljanna. Kisa Allah ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma ita aljanna akwai korama da ke gudana ƙarƙashin ta. Arama, wani korama?
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratu Muhammad aya ta 15. Allah ya ce misalin aljanna da ya alkawari ga masu takawa, fiha anharun min ma'in ghairi asin. A cikinta akwai ruwa, akwai ƙorama na ruwa wanda yake ba mai zartsi ba, mai daɗi ne. Na farko, sunan ruwan duniya ne kawai ya dace da ruwan aljanna, bayan nan babu inda suka haɗa alaka. Sannan wa anharun min asalin min labanin lam yataghayyar ta'amu, akwai kuma ƙorama na nono wanda ɗanɗanon bai canja ba. Ibnu Uthaymin rahimahullah, tafsirin wannan aya, ya ce wannan ƙorama na nonon ba irin nonon raƙumi ne ko kuma na saniya da muke sha a duniya ba, nono ne na musamman na aljanna. Sai na uku, wani ƙorama? Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina. Sannan akwai ƙorama na giya mai daɗi ga mashaya, irin wanda Kala Rawi, Allah ya ji kansa, yake buƙata kenan. So da haka sai ka zaba, kai ɗan ruwa za ka zama aljanna, ko ɗan nono, ko kuma ɗan giya, ko ɗan zuma? Arama, wanne za ka zaba? Arama ɗan duka. Kaji wannan aramomi da son kai, wai shi duka huɗu zai hada. Wato za ka zama kai ne asalin ci dukan aljanna kenan. A aramomi kenan. So, sannan wa anharun, Allah ya ce min asalin musaffa, akwai zuma tacacciya, ba wai zuma ce ta kudan zuma ba, ita zuma ta aljanna ne, sunan ne kawai ya dace da na duniya. Waɗannan ƙorama duka Allah ta'ala ya ba musu, kuma babu gaba, babu ƙiyayya, babu hasada. Duk aljanna ba wani da zai saka gaba da ƙiyayya ka ce ya dame ka, wallahi hasada ta ya, wallahi babu hasada aljanna. Kowa yana son kowa a gidan aljanna ne. Allah ya ce khalidina fiha, a cikin aljannan za su zauna su dawwama, kuma an shiga har abada ne, khalidina fiha abada. Zaka kawo mana misalin aya da ta ka abada a ramma?
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Kadi
قد أحسن الله له رزقا.
Wannan cikin Suratul Talaq kenan ko? Aya ta 11, ta biyu daga ƙarshe ko? Kaga muhallu shari ce khalidina fiha abada. Kalmar abada ke bayyana duk wanda ya shiga aljanna ba a fita. Ita wuta ana iya shiga, wasu su fita, wasu su dawwama. Mai imani, duk kankantan kwatankwacin imani, yana iya shiga wuta ya yi remedials ko prelim, sai daga ba a fito da shi a kai shi aljanna. Amma ita aljanna, duk wanda ya fara da shigarta to ba ran da zai fita. Ba a tsufa, ba a gajiya, ba ta zama boring kwata-kwata. In ka shiga aljanna, daga nan dindin dindin din ne, ba a fita. Allah ka ba mu aljanna. Shi yasa Allah ya ce abada, qad ahsana Allahu lahu rizqa. Wato Allah ta'ala ya kyautata arziki ka shiga aljanna. Jama'a, abin da Allah ya ce an kyautata arzikinsa, akwai mai kokonto? Don Allah, yanzu ko manyan duniya ne, shugabannin manyan duniya suka ce kai, wannan abu ya kyautata, ai ka san iyaka ne a jin daɗi. To bari Allah da kansa a nan ya ce wannan arzikin ya kyautata, ya yi kyau, kuma ahsan ya ce, kalmar ahsan ya kawo shi da mubalaga, wato kyan ma na hakika ne, in ji Allah, aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Kuma Allah ya ce wa zalikal fawzul azim, wannan rabo ne wanda yake mai girma. Wallahi jama'a, duk wanda ya shiga aljanna ya rabauta. Duk wanda ya shiga aljanna ya samu rabo wanda yake mai girma. Rabautuwa shine ka shiga aljanna ka kauce wuta. In Allah ya ba mu aljanna, har ga Allah ni wuta ko kallo ba zan je ba. Duk da aljanna an yi bayani cewa dan aljanna yana iya kallon yan wuta, to a ran man akwai windon wuta a aljanna, ni nawa zan kulle ne, ko kallo ba zan yi ba. Wallahi na haƙura. In dai za a ga yan wuta, to na haƙura. Aljannan nan mu za mu zauna, kuma ba fita a cikin ta yawo. Saboda mai Allah da kansa ya ce rabo ne mai girma. Akwai aya akan wannan ko babu? A ba mu misali ɗin akwai.
كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wamal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, shine muhallu shahid cikin Ali Imran, aya ta nawa? 185. Allah ya maka albarka, ka dace, haka ne, 185 daidai ne. Muhallu shahid, Allah ya ce faman zuhziha anin nari, wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, haƙiƙa ya rabauta. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka yi shi aljanna ya samu rabo. Jama'a, ko a duniya aka yi mummunan hatsarin jirgin sama ka fito lafiyar ka karau, ba abin da ya shafe ka, me yake fada? Wane ya auna arziki. Ai maganar da mai sunan babana ya zo ran nan yake ne gabanin azumi, cewa idan kana tafiya a keke ka faɗi kai hatsari, sai a ce Allah ya sa bai kurje ba. In kana tafiya a mashin ko mota ka faɗi, sai ya ce Allah ya sa a ce bai karye ba a mashin. A mota sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. In a jirgi ne, sai a ce Allah ya sa a samu gawarsa. Wato wai kai hatsarin jirgin sama a samu gawarka a haɗe waje ɗaya, a mata wanka, a yi sallah, a ce ga kabarin wane, wai wallahi rabauta ka yi, wai arziki ne a samu gawarka a haɗe a jirgi, sai a ce Allah ya sa a samu gawar. Wato kaga shi mai keke kurjewa ake, mai mota, mai mashin sai a ce Allah ya sa bai karye ba, mai mota sai a ce Allah ya sa bai rasu ba, amma jirgi sai a ce Allah ya sa a samu gawar. Ai kaga mai keke ba a cewa Allah ya sa a samu gawar in yi hatsari, amma jirgi sai a ce Allah ya sa gawar a same ta dai, a samu dai a zo a mata likafani, a yi sutura, a sallace ta, a kai ta makabarta. Wato wai a samu gawarka a hatsarin jirgin sama ma rabautuwa kai. To in dai wannan rabo ne, yaya ga wanda ya je lahira yana kallon wuta aka ce ba taka ba ne, shiga aljanna? Da Allah, wani rabo ya kai wannan? In dai a duniya samun gawarka a haɗe, bata kakkarye ba, bata ƙone ba, wai rabautuwa ne, yaya ga wanda ga wuta aka ce je aljanna? Ita wutar lahira fa, yadda manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa, wanda na yi magana a baya, yana magana wannan aya ta Ali Imran ta 185, faman zuhziha anin nar, ya ce wutar lahira takan zo ta jahannama tana da 70,000 zimam, wato tana da linzami guda 70,000. A kowane, ya ce ma'a kulli zimam 70,000 malik yajrunaha. A kowane linzami ɗaya, belt guda ɗaya, mala'ika 70,000 ne ke riƙe da ita. Wato belt 70,000, kowane ɗaya mala'ika 70,000. In kai computing za ka ga mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke jawo jahannama, suna jaye-jaye, ta fisge ta ja su, su jawo ta. Mala'ika ɗaya zai iya zuwa ya kalli wannan universe da muke ciki ya mai da ita upside down. Kwaya ɗaya, annabi ya ce yana iya ɗaukan duniya ya mai da samanta har ƙasa. Yana bayani a ayar farkon Suratu Fatir, ya ce daren da aka Isra'i da Mi'iraji da ni, mala'ika Jibril ya zo da fuka-fuki nawa? 600. Ya ce ƙwaya ɗaya ya buɗe ta da dukkan sansanin sama, 599 reserve ne. Waɗannan su ba san sabon Allah ba. Don Allah, idan muka bi Allah, wa muka taimaka? Kanmu muka taimaka. In dai waɗancan halittun suna bin Allah, ni da kai kuma dan mun sabi Allah, ba mu bi Allah ba, wa muka cutar? Kanmu muka cutar. Wa yake tamu a halittun Allah? Wa yake tamu? Yanzu wannan fa ƙasar da muke kanta, Earth, in ka duba sun, rana, halitta ce ta Allah, baiwar Allah ne. Ta ninka, in ka ɗauki asalin volume ɗinta, za ka saka ƙasa sau miliyan 1.300 a cikinta, kuma bata cika ba. In za ka yi emptying ɗinta ka da ita ƙwarya, sai ka saka 1.3 size na ƙasa gaba ɗaya a cikin rana, bata cika ba. 1.3 miliyan na duk ƙasar nan, ranar bata cika ba. Na duk duniyan gaba ɗayan ka ɗauke ta, dukka duniya da land da ocean, sai ka saka 1.3 miliyan bata cika ba. Sannan Allah ta'ala yana da tauraro guda ɗaya da ya halitta.
Astronomers suka ce na? Astronomers suka ce wannan tauraron shi kuma ya ninka rana sau 12 billion times, kuma shi ma yana nan yana existing, ya ninka rana. Wannan a ilimin duniya ma tukunna, ita ranar ya ninka ta 12 billion times, ba fa miliyan ba. So da Allah, yau idan muka saɓi Allah, wa muka cutar? Bin Allah da muka yi don kanmu ne. In muka saɓi Allah, kanmu muka cutar. Allah ta'ala ya ba mu ikon binsa, ya kare mu daga cutar da shi, cutar da kanmu, ya kuma sa mu shiga cikin bayan da suka masa biyayya don mu shiga aljanna. Dukkan rayuwar duniya shine a shiga aljanna. In ba a samu aljanna ba, an yi asara.